الله الرحمن الرحيم. من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم muna ranar Talata 28 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shekara 1447, wanda kuma kama rana ta 17 ko ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatunmu a cikin wannan sura mai albarka, suratul Qamar. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya buɗe zukatan mu, fahimtar da mu abubuwan da za mu karanta. Ya Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المجرمين في ضلال وسعر، يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر، وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر، وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Na'am. Sura ta kare kenan ko? Kuma azumi ma ya kare.
Allah.
Haka azumi Allah ya sa mu dace. Allah ya amfana da abubuwan da za mu karanta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah madaukakin sarki yake cewa innal mujrimina fi dalali, lallai mujrimai mabannata masu laifi fi dalalin suna cikin bata, ai halakin suna cikin halaka, bil qatli ta hanyar kisa, wa azabin fid dunya da kuma azaba a duniya, wa su'ur sannan kuma suna da ainihin wato azaba a lahira, ai naru musdira suna da wata wuta wanda ake kunna ta, bi takfif wa qur'a bi tashdid, wa su'ur ko wa su'ur ai muhayyijatan fil akhirah, wanda aka mustattali a lahira za su gamu da ita. A wata rana ne za su gamu da wannan wato ainihin azabar ta yau mai yusabuna fin nari ala wujuhihim, ranar da ake kora su zuwa wuta, wato su tunkari wutan ta fuska gaba da gaba, ai fil akhirati a lahira. Wa yuqalu lahum, sai ce su zuku ku dandane massa saqar, wato ku dandane wato wutan, wato azaban wutan jahannama, ai isabata jahannam, harshen shi ku shafi wutan jahannama lakum, jahannama dama ta ku ce ku, saboda haka ku dandana ta ku ce. Allah madaukakin sarki ya kare mu.
Amin.
Kun san ita wuta duk lokacin da zaka tunkare ta, to inda yake fara ɗaukar wuta a jikin mutum fuska ne. Ina ne? Fuska. Ko gobara ake ka lura da kyau, ina mutane suke karewa? Saboda goshi ne ke fara karɓar mai saƙo na zafin wuta. Shi yasa Allah madaukakin sarki a wata aya da ta talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha khalidun.
A gani saboda ne za su tunkari wutan, idan sun tunkari idan ya fara karɓar wuta goshi ne. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Shi ne za a kora su zuwa wuta, sai a ce musu zuƙu masa saƙar. Lafazin asaqar ɗaya ne daga cikin sunan wutan jahannama, ɗaya ne daga cikin sunayen wutan jahannama. Ana sai ne asaqar. Allah ya raba mu da asaqar. Inna kulla shay'in, lalle mu dukkan komai, mansubun fi'lin muqaddar, ana masa nasaba fata da ayin fi'ili wanda ake kaddarawa. Sai ce inna kulla ay khalaqnahu, mun halicce shi bi qadarin, wato da qaddara, ay bi taqdirin, wato da qaddara da tsari. Qalu min kull ay muqaddara, wato abu kaddarawa ne. Ko quri'a kullu bi rufa, ana karanta shi da rufa, mubtada kabaru, ay khalaqnahu, wato mun halicce shi. Wa ma amruna, al'amarin mu ya kasance bari shayin ga wani abu, nuridu wujudihi, wanda muke nufin nuridu wujudahu, wanda muke nufin samar da shi, illa a wahidatan, sai dai kawai face kalma ce ƙwaya ɗaya, ƙaramin bil basar, kamar kyautawar gini, fi sur'atin, wajen gaggawa, wa hiya qawlu kun fa yujad, shi ne kawai a ce mai kasance sai ya samu. Innama amruhu idza arada shay'an, zancen Allah kadai idan aka ce musu idan Allah ya rufin ya hukunta wani al'amari, an ya kula lahu, zai ce ma abin ne kun zamo, fa yakunu, sai abin ya zamo. An gane da kyau? To ka duk abin da aka ce maka Allah ne zai yi, to kar ka yi tunanin yadda dan adam ne yake. Saboda haka ko da kake da rashin mutane sai ce wai ai kiyama za a yi aiki ko za a yi kallo, ba sanar kiyama ba ne, saboda lokacin da ake, saboda aikin waye zai yi? Allah ne, ba irin na ɗan adam ba misali. A ina abulai a kai kenan za ka yi wasu, ai Allah ne zai wanci. Allah shi da mu. Tunda Ubangiji subhanahu ta'ala ya tsara komai bisa kaddarawa, kenan hatta rayuwarka Allah madaukakin sarki ya riga ya tattali ki tun kafin ka zo duniya. Ubangiji ya tattali rayuwarka tun kafin ka zo duniya. Saboda haka wannan hukunci ko wannan tsari na Ubangiji subhanahu ta'ala na tun kafin ka zo duniya, Allah madaukakin sarki ya riga ya tsara maka yadda zaka rayu. Sannan kuma abubuwan da su rinka zuwa maka ne bayan ɗaya bayan ɗaya. Allah bai tsara maka cewa abin da zaka cinye rana ɗaya rana ɗaya zaka same shi, kuma rana ɗaya zaka cinye ba, a'a, zaka samu kaza ne ranar kaza ga watan kaza, zaka rasa kaza ranar kaza ga watan kaza. Wannan shi ake cewa alƙadar. An gane an a tsara abu a karan farko. Sannan kuma abin da ake cewa alqada shine zuwan abin ɗaya bayan ɗaya. Ina fata Allah ya yi. Allah ya riga ya kaddara rayuwarka gaba ɗaya da duk abin da zaka samu da abin da zaka rasa. An gane ko? Sannan kuma ba rana ɗaya ba, a hankali a hankali. Wannan kuma tun kana cikin mahaifiyarka Ubangiji subhanahu wataala ya tsara wannan, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqa, thumma yakunu mudghah, fa yursalu ilayhi al-malak fa yunfiqu bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id.
مضغة عليه الملك في روح أو سعيد.
Saboda lokacin da ainihin nufa ɗin ya shiga cikin mahaifa, mala'ika da ke kula da mahaifa zai tambayi Allah, ya Ubangiji, me kake so a yi bayan ya cika kwana 40? Sai Ubangiji ya ce ina so a mai da shi gudan jini. Kun gane da kyau? Sai a mai da shi gudan jini. Idan ya kwana 40 a haka, sai mala'ika ya sake tambayar Ubangiji subhanahu wataala, ya Ubangiji, ya cika kwana 40, wannan gudan jinin da kuke so a mai da shi? Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce to a mai da shi kuma gudan tsoka. Idan aka mai da shi gudan tsoka, in ya kwana 40, sai mala'ika ya sake tambayar Ubangiji, to Ubangiji, ya cika kwana 120, me kake so a yi? Sai Ubangiji ya ce hura masa rai. Ina fata an gane da kyau.
Na'am.
Sai a hura masa rai, sai ce to Ubangiji, an hura masa rai. Sai ya kuma sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce to rubuta masa arzikinsa da zai samu gaba ɗaya a duniya. Ina fata an gane da kyau.
Na'am.
Har abin da ka ci yau ɗin nan na buɗe baki duk yana cikin abin da mala'ikan ya rubuta a wancan lokaci. Ina fata an gane da kyau. Sai ya rubuta. Saboda haka sai ya ce ya Ubangiji, an rubuta. Sai ce to rubuta ayyukansa. Sai ce ya Ubangiji, an rubuta an gama. To rubuta makomansa, dan wuta ne ko dan aljanna. Ina fata an gane da kyau. To wannan Ubangiji da idan an gaba gaba ɗaya, to shi ne tsarin rayuwar ɗan adam gaba ɗayanta.
Idan an gama kuma sai a naɗa wannan takarda, sai a mai ta wurin Ubangiji. To sai kuma yadda abin zai rinka zuwa ɗaya bayan ɗaya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa arzikin mutum yana neman shi sama da inda ajali ke neman shi. Inda ka san mutuwa na neman ka, to arzikin ka yafi neman ka saboda inda mutuwa take neman ka. Ba wanda zai bar duniya sai ya cinye abin da Allah ya kaddara mai na arziki kaf kaf, sai rabu da saura komai ya shi ya cinye. Shi za ga mutum ya tara ga kuɗi account ba iyaka, ga hatsi ba iyaka, ga kayan abinci, ga komai, amma an ba shi ruwa ya dawo.
Ya cin ya ga mutum na
Ya shanye nashi. An gane kyau? An ba shi koko ya dawo, an ba shi madara ta dawo. Kuɗin da ke cikin account akwai nashi? Babu. Masara da ninke ta ɗaki akwai nashi? Burin shinkafa da ninke ta ɗaki akwai nashi? Katan katan na taliya da jirgi da makaroni da waye da waye kayan abinci akwai nashi? Babu. A fastoci da ya tara na manja da man gyaɗa saboda ɗan larurar gida akwai nashi a ciki? Babu. Gashi duk ya riga ya tanaza, amma shi bakin wanda zai ci na shi riga ƙare. Idan zai ƙara kwana 10 a duniya, haka zai ƙara kwana 10 bai ci komai ba. In zai ƙara kwana 40 a duniya kafin ya mutu, haka zai ƙara kwana 40 bai ci komai ba. Duk abin da aka siya da ina fata an gane kyau. To tun da wannan tsarin Ubangiji ya riga ya shi a haka nan, ya yi tsarin nan na hannun shi, akwai wanda kuma sai canja shi. To ya za wani ya samu hannu a ciki? Sai ya samu hannu, to ina yi sani?
Kuma nuna wani ya ce.
Ba wanda ya san inda wannan tsari ke, sai na hannun Allah ne madaukakin sarki. To shi wanda zai samu hannun, ta ina zai faru? Allah subhanahu wa ta'ala, ta ina zai faru?
Amma karam kallah. Amma ai akwai rariya hannu ko?
Eh.
Rariya hannu.
Shefane ne, ka bari ka gani. Allah, ka bari ka gani. Ba kali mutum na da mata huɗu, na da mata huɗu, waya hannu.
Kudin ba sa aiki ne.
Ya ba ku zama wani nawa kake samu, nawa kake kashe kullum? Eh, kana kullum kwanan duniya zaka wai gari ka hidiman 15,000 ko ka samu 10,000. Ya zai ya kai har da kafa ba kana da shi. Ya ba ta gani. Amma da ce wannan 15,000 da kake kashewa a gidan na ce wani da ko kullum kana samun 50,000.
Lafiya lau.
Ranar hannun nan Allah ya shirye da mu. Saboda idan ɗan adam ya fahimci wannan da kyau, ya gane komai na shi da hannun Allah ne, wallahi ka huta. Na fatan gane da kyau. Wannan zai baka dama in ka samu Allah, in ka rasa Allah, in ka shiga matsala Allah, in ka samu ƙurwala Allah, in ka samu ɗaukaka Allah, in ka samu naƙasu Allah. Dan ka san komai na kai hannun waye? Na hannun Allah ne. Wannan zai magance maka duk wani a zuwa ce maka sai kayi ai wasu wani ne su saka a gaba. A'a, shi da ya saka a gaban ina ya san inda arzikin sheki. Ina ba ta gane, shi kanshi bai san inda nashi arzikin yake ba balle naka. Saboda komai a cikin tsarin Allah madaukakin sarki yake. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisi ne Jabir bin Abdullah al-Ansari yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna majusa hadhihi al-umma, lalle majusawa a cikin wannan al'umma. Ku ji abin da ce? Lalle majusawa, maguzawa, masu bautan wani Allah a cikin wannan al'umman, al-mukaththibuna bi aqdarillah, su ne masu ƙaryata ƙaddaran Allah. Su ne masu ne ƙaryata ƙaddarar Allah. Ina fata an gane da kyau. To wannan su ne majusawa a cikin wannan al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza maridu, kaga wa'annan mutane idan ba su da lafiya, fala ta'uduhum, kar ku je ku gaishe su, kar ku je ku gaishe su. Duk wanda yake inkarin kaddara, an gane ko? To ko ya rashin lafiya kaka ji me? Kar ku gaishe su. Wa in matu, idan kuma rashin lafiya ya kai ga har sun mutu, fala tashhaduhum, kada ku halarci jana'izar su. Wa in laqaytumuhum, idan kuma ku gaba da su a hanya za su wuce, za su wuce, za ku wuce, fala tusallimu alaihim, kar ku yi musallama. Ina fata an gane da kyau. Kar ku yi musu mene? Wannan kuma hadisi ne a Ibn Majah fitar da shi a cikin sunan nasa, kuma hadisi ne wanda yake hasan. Ina fata an gane da kyau. A shi kaga rashin yadda da kaddara rashin imani da Allah ne. Kun gane kuwa? Imani da kaddara imani da waye? Allah ne. Saboda rashin yadda da kaddara rashin yadda da waye? Allah ne. An gane da kyau? Saboda shi da adam komai ne shi na kan tsarin kaddararsa ce. Idan Allah madaukakin sarki ya kaddara zaka zama kaza, wallahi sai ka zama, idan duk duniya ba sa so ka zama, tunda Allah ya sanya cikin tsarin kaddara rayuwarka zaka zama. Ai shi ko misali a ƙasar nan, Buhari ya shekara nawa yana neman shugaban ƙasar Najeriya bai samu ba. Shekara nawa yana nema?
Ana kusan 12.
Ya nema, ya fito ya nema sau nawa da kanshi, sai da ƴan ƙasar suka je, manyan ƙasar suka gaji da shi, ya ce ya haƙura. An yi haka ko ba yi ba? Amma da yana cikin ƙaddarar rayuwar shi, sai Allah ya haɗa su faɗa su, sai suka fashi manyan, sai waɗansu suka mara mishi baya da kuɗinsu da dukiyarsu da ƙarfin bala'insu, suka kashe mai kuɗi, sai ya zama saboda yana cikin mai ƙaddarar rayuwarsa sai ya shugabanci Najeriya na shekara 8. An yi haka ko ba a yi ba?
An yi. Dan adam malam. Dan adam ya fi sauran karɓan kaddara mai kyau. Amma idan ta jarabawa ce, ta rashin shi, to sai a fara kama kama. Amma idan mai kyau ne ta zo.
To shi din yadda da kaddara mai kyau da rashin yadda da kaddara mara kyau, shi mutum ya nuna bai yadda ba ko rashin yadda da kaddara mai kyau ma mai muni, shi ne ya kama biye biye yana zargin mutane ko ai suwana ne, ai suwana ne ko. To shi ne yadda da Allah ne ko rashin yadda da Allah ne? A ka yadda da kaddaran ka mai daɗi, ka yadda da kaddara da kwantar da hankali na samun ci gaba, amma idan kaddara ta jarabawa ta zo sai ka rikici. Abin zai baka mamaki, sai kana ganin mutum mai hankali kawai sai ga an jefa shi a cikin tarkon shaidan, kawai ya kama biyan bokaye da yan bori, wai zai tashi tsaye ne kare kanshi. Kai ka isa ka kare kanka? Kai wanda ya kare ka da can tun baka zama ba har ka zama baya nan ne? Ok, yanzu ka haƙura da shi, zaka je ka kare kanka.
Ran Allah, an ce ma ana kafin dukiya.
Eh.
Ana kafin dukiya.
Eh.
Kasa zarare su gudu. Sai a je a yi hanyoyi a kafe ta.
To in tambaye ka?
Na'am.
To cikin waye ka taɓa ganin shi ta dawama da ya kafa?
Haka kuma shi ne.
Wai ana kafin dukiya wai ka ta gudu. Eh, to waye ka taɓa ganin ya ta dawama? Mu a tasowar mu duk masu kuɗi a wancan lokacin ba ko ɗaya yanzu da shi ne mai kuɗi yanzu. Waɗansu suna raye amma kuɗin babu, waɗansu kuma kafin ma su bar duniya kuɗin sun ƙare.
Dukiya ta ƙare.
Ina ba ta an gane da kyau. Mutum ya gama kafa kafan shi, kuma dai abin nan da Allah ya tsara, ka gama shirkanka da tsafi da iskanci da shaye-shayen jini da luɗu da maɗigo da iskanci da shirka, ruwan Allah wa ɗaukakin sarki kadar wannan dukiya za ta tafi, kana ji kana gani, ka tare nan ta zame can, ka tare nan ta zame nan, sai ka koma baka da kuzizi.
Duk wasu inda barbaru sun ƙare.
Sun ƙare. Kai da kanka sai ka gane cewa ka gaza. Allah sai ya gwada maka cewa kai ka gaza, sai kuma ka yarda cewa Allah ka gaza. Kamar yadda ita dukiya da matsayi da samu lokacin da yake hauhawa, kai baka san da ake ba ma. Wallahi ganin kawai kake karanta ta. Ka je ka tambayi duk wanda ya taɓa yin kuɗi, ka tambaye shi lokacin da dukiyar nan take gano hawa, wallahi bai san yadda ake ba.
Komai ba Komai riba ne kawai.
Wallahi. Komai ya taɓa ne ko Allah ya sama abin albarka, komai ya taɓa ne ko. Na fata an gane da kyau. Abin da idan wani yayi zai samu 20,000, 30,000, shi ne sai samu 100,000 kaza. Na fata an gane da kyau. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka al'amarin gabaki ɗaya na hannun waye ne? Na hannun Allah ne.
Ko aikin gonan ne.
Eh.
Ko aikin gonan ne.
Eh.
In Allah ya so za ka samu.
Eh.
Sai ya hore maka sauƙin aiki.
Ƙwarai kuwa, haka ne wannan. Duk nan manoma ne, kowa san wannan. Idan Allah na son ka da samu a gona, ka hatta wahalar magona ana ɗauke maka. Duk wata wahala da za a yi wani sai a sauƙi mashi. Haka ne al'amarin nawayi. Ba ka bata ma lokaci akan wai, ka bata wanka lokaci akan wai za ka tare ta in tana wannan hawa maka sai da ake ba, to haka za ta lalace. Wallahi duk abin da ka taba ne kawai sai asara. Kowa na taba ya kuɗi ba, maka ka taba sai lalace. Ba hannun da sama kaddarar ne kawai haka ne. Kaddarar kace haka nan Zaka samu kuma zaka rasa. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Amin.
Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar.
Bi qadar.
Yana cikin daga cikin rukunan imani ya dada kaddara. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. Al'amarin mu bai zama ba face kawai kamar kiftawan ido ne wajen gaggawa. Duk abin da Allah yake so inda kafin ka kifta ido haka, wallahi Allah ya gama. Yanzu misali a ce Allah madaukakin sarki yana so ya kashe mu gaba ɗaya yanzu, kawai ya ce ku mutu ku shikenan. Kafin ka kifta ido ba faɗa ba, wallahi Ubangiji ya cewa ku mutu, wallahi mu mutu kawai. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Shi sa dan adam da ya san haƙiƙanin Allah, ya san yadda Allah yake, da yake gudanar da tsarin aikin shi, wallahi da ba zai fara saba ma Allah madaukakin sarki da gangar ba. Allah ya gafarta mana kurakuran mu. Ko al'amarin tashin kiyama da kake jin za a yi kaza da wannan duka, an ka kalla za ka dogayen bayanai ne ko? Amma Ubangiji ne kan tashi alƙawar al'amarin tashin kiyama cewa yi wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Saboda me? Saboda inna Allah ala kulli shay'in qadir, shine zai abin da kansa ya ce wa ma amru sa'ati, shi ba al'amarin tashin kiyama da kuke gani bai kasance kuma bai illa kalamhil basar, fa ce kamar kitawan ido ne haka. Allah ce aw huwa aqrab, kai ko ma kace ya ma fi kitawan ido sauri. An yi an gama tashin kiyama, an gama duk wanda za a yi kowa tafi da shi. Aikin ne Allah ne, sai Allah ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, saboda shi Allah mai iko ne akan komai. Ina fata an gane. Da abin da aka ce maka Allah ne zai yi, to ka daina tunanin abin da yadda kai ne zaka yi. Yanzu kai idan aka ce kawai ana so ka yi bincike da iyaka mutanen masallacin ana so ka ma kowa bincike akan abin da ya aikata na wannan satin, sai ka kawo ce ba gama ba. Ka fara ta kan shugaba kawai haka ba, in ka gama da shi saura mana kuba, in ka gama sai wancan, sai kai sati biyu kana wallahi ba gama ba, iyaka abin da su kawai na wannan satin. Amma shi Allah madaukakin sarki zai ma duniya wannan gaba ɗaya a cikin kiftawan ido, ko kuma ma ya fi haka ne sauri.
Na'am.
Allah madaukakin sarki samu dace. Wa kullu shay'in aw laqad ahlakna ashiyakum, kuma ai mun halakar da waɗanda suka mun halakar da iri irin ku. Wa laqad ahlakna ashiyakum, mun halakar da iri irin ku. Qurayshawa ba ku ga abin da ya faru da su a Badar ba, da suka yi fara da manzon Allah, ba ku gani ba? Mutanen annabi Nuhu da suka yi fara da annabi Nuhu, ba ku gani ƙarshen su zama ba? Samudawa da suka yi fara da Salihu, Adawa da suka yi fara da Hudu, ba ku gani ƙarshen su zama ba? Samudawa da suka yi fara da Salihu, ba ku ga inda ƙarshen su ya zama ba? Mutanen Lutu da suka yi fara da annabi Lutu, ba ku ga inda ƙarshen su ya zama ba? Mutanen Fir'auna da suka yi fara da Fir'auna, ba ku ga inda ƙarshen su ya zama ba? Eh?
Mutanen Annabi Musa.
Mutanen Annabi Musa da Fir'auna, an gane da kyau? Allah duk ya yi mana da shi wannan sunan. Wanda ku ga inda abin ya faru ba ne? Idan ƙarfin bala'i ne an yi kamar adawa ne, Allah bai taimake su ba?
Da tunube su.
Idan mulki da zalunci ne da izza da a kashe wanda ake so a lokacin da ake so, a cire wanda ake so a lokacin da ake so, a taka wanda ake so a lokacin da ake so, an kai Fir'auna ne? Ba ku ga da ya kare wani? Allah yana baka wannan labaran ne saboda ne, saboda idan ka tashi ka san ko kai waye a wani matsayi kake. Idan mulki ne kake takama da shi, ka kalli Fir'auna. Shekaru ne yana kashe ne a yanka ƴaƴan mutane, ƴaƴan kawa, saboda bala'in mulki yana yanka ƴaƴan mutane. Amma ƙarshe Ubangiji subhanahu wataala ya karya shi, ya dammara shi. Waɗanda ya raina yake wulaƙanta wasu, Allah ya ɗaura akan mulkin ku. Shi yasa duk lokacin da Allah ya baka mulki na sarauta ko mulki na kaki ko mulki na siyasa, ya kamata ka riƙa ɗauko wannan kana kallon shi a matsayin abin izina. Kaga duk wanda kake wulaƙanta wannan, kake ganin su ba bakin komai ba, to su Allah yake ba mulkin ku. Haka Allah yake. Dan Allah ya gwada maka mulkin nawari, to wanda kake ganin bai isa ba, sai Allah ya gwada maka cewa yau shi ne ya isa kuma.
Noma aka yi? Ni ba iya.
Ko gani ko gane ne ma. Dan Allah ya gwada muku cewa shi fa mulkin nan nashi ne. Yanzu da yara hannunka kana jin cewa zaka kashe kowa, zaka taka kowa, zaka wulaƙanta kowa, kana ji kana son mulkin da kuɗinka da kuma yanzu kake nema. Da Ubangiji ya baka a sauƙi, kila baka da kuɗi lokacin, to yanzu kuma ga kuɗin ga mulki, kana so ka koma abu ne gagara. Wallahi ba, saboda Allah ya gwada ma iyakanka kawai.
Da baka da komai, ba mulkin a hannunka ya baka, ba kuɗi a lokacin ya baka, yanzu kuma ga mulkin a hannunka ga kuɗin, kuma kana son ka koma, ka kashe kuɗin, kayi wannan kayi wannan. Ubangiji subhanahu wataala sai ya karya ka. Waɗannan da kake wulakantawa kake cin mutunci, sai Ubangiji kuma ba su mulki. Saka idan Allah ya baka dama, ka ji tsoron Allah, ka kare da kowa. Na ba ta gani, saboda kila cikin wanda kake rena wannan, wallahi wani a cikin zai gaji kujeranka. Wallahi tallahi tana iya yiwa cikin waɗanda kake wulaƙanta wannan, daga kai sai shi ne. Sai ka yaya kuma? Yanzu kujeran Fir'auna daga shi sai waye a kujeran? Daga shi sai waye? Sai Annabi Musa ne. Ya san haka zai musu wannan wulakancin? Saboda haka wa laqad ahlakna ashya'akum, Allah ce mun halaka irin irin ku, duk masu taurin kai irin irin naku, duk mun halaka su. Ku je ku duba tun daga farkon sura ku gani. Ai ashbahakum fil kufri, wato waɗanda suka yi kamanceceniya da ku a wajen kafirci, min al-umam al-madiya, daga cikin al'ummomin da suka shuɗe. Fa hal min muddakir, ko akwai mai tunani ya gano haka? Ko akwai wanda yake da sauran hankali da zai yi tunani ya gane haka? Ko da haka ce ba za gane komai ba. Istifham bi ma'ana al'amr, wannan istifham tambayin a matsayin wato umarni ne. Ai udhkuru, ku yi tunani akan waɗannan kisoshin da makaranta duka. Watta'izu, ku astu. Mana Allah yana so ku kalla ne, ku yi ku hankalta, ku wa'astu saboda ku gyara, dan kada abin da ya samu wa'ancan kuma ya same ku. Allah ya shirye da mu. Wa kullu shay'in, kuma dukkan komai, aka ce shay komai kankantar shi, fa'aluhu da suke aikata shi, ai al-ibad su bayi, duk abin da bayi suke aikatawa komai kankanta shi, maktubun, abu rubuta ne, a rubuce yake fi zuwur a cikin littafai. Ai katabal hafaza, mala'iku da ke tsaron ka sun rubuta komai, duk abin da ka aikata komai kankanta shi wallahi sun riga sun rubuta. An gane da kyau, inna rusulana yaktubuna ma tamkurun, lalle manzanni mu sun rubuta duk abin da kuke na makirci. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin, lalle a tare da ku akwai masu tsaro, kiraman masu daraja ne, kuma masu rubuta abin da kuke aikatawa ne. Ya alamuna ma tafa'alun, sun san duk abin da kuke aikatawa. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ittaba fa innama yahtadi nafsuhu wa man dalla fa innama yadhillu alayha wa la taziru waziratun wizra ukhra. Allah madaukakin sarki ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Shine ma'ana wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur. Ai duk abin da za ku aikata shi ko mun kankanta shi nan a rubuce a cikin littafin ayyukanka. Kuma wannan littafin shine Allah ya karanta shi kiyama ya ce ma karanta ka gani, ikra kitabaka, ai ga littafin ayyukanka nan, karanta ka ga mai aiki irin wannan yayin sakamakon shi.
Anan kama yana kan sai aljanna.
Eh.
Sai aljanna insha Allah.
Iqra kitabaka kafa bi nafsika yau ka isa kai ma kanka hisabi, karanta ai ga ayyukan da kai nan.
Komai malam na ciki.
Duka komai na ciki. Ai shine idan kafirai wanda suka yi ta'addanci, suka yi zalunci, suka kwashi kuɗin mutane bisa zalunci, suka sa ai ta kashe mutane, idan suka ga duk wannan abin da suka yi na ɓoye da bayyana gaba ɗaya gashi, sai su rinka cewa ya wailatana ma li hadha kitab, ya wailatana ma li hadha kitab, ya wailatana ma li hadha kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah ce wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Suna wayo Allah, sun shiga uku, sun lalace, ya shiga ukun su, ya baran kadin su. Wannan wani irin littafi ne? Wannan wani irin littafi ne? La yugadiru saghiratan, baya koyi ƙaramin laifi, wala kabira, ballantana babba, illa asafa ce komai ya kirdige shi, komai ya kirdige komai yana cikin komai ya zo da shi. Wani irin masifa ne wannan, wani irin bala'i ne wannan. A sai littafi komai akwai, duk abin da kai ka tana ciki. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, za su samu abin da suka aikata a cikin littafin nan a halarce, komai gashi nan a ciki. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Ubangijinka kuma baya zaluntan bawa da komai, ba wani wanda Ubangiji zai zalunce shi.
Abin da kai gashi nan, kai da kanka ka karanta ka faɗi sakamakon wannan aikin. Shine ma'ana wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur. Wa kullu sagirin, dukkan wani ƙaramin laifi, wa kabirin, da kowane ƙaramin laifi da kowane babban laifi, amina zambi aw amal, wato daga zunubi ne ko aiki, duk abin da ka aikata na laifi, duk abin da ka aikata na zunubi, babba ne ko ƙarami, mustaqar, a rubuta shi, a rubuta shi. Ai maktubun fil lawhil mahfuz, yana nan a rubuce a lawhil mahfuz. Dama can a tsarin kadar kan cikin abin da zaka yi, to yanzu kuma ka aikata kuma kashi za maka sakamako. Innal muttaqina, lalle waɗanda suka ji tsoron Allah, Allah ka samu ne, fi jannatin, suna cikin aljanna, ai basatin shine gonaki, wa nahar, da kuma korama ta ruwa. Ai urida bihil jins, nahar yana nufin jinsi na koramu. Wa quri'a bi dummin nun, ana karanta shi da yin manunun dumma, a ce wani hur jam'un a matsayin jam'a, a matsayin jam'i, ka asadin wa usat, a ce asad usat. Alma'ana, ma'anarsa shine annahum yashrabuna min anharil ma'i, lalle za su rinka sha daga ainihin wato anharul ma, wato koramu na ruwa, wallabani wallaban da madara, wal asali da zuma, wal kamar da giya, kamar da Ubangiji ya faɗa a cikin suratul Muhammad ko matsalul jannati allati bu'ida lil muttaquna fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min kamrin ladhatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Shikenan a wa lahum fiha min kulli thamarat. Shikenan wa maghfiratun min rabbihim. An gane ko sai ce kaman huwa khalidun fin nar wa suqu ma'an hamiman fa qata'a am'ahum. Ubangiji misalin aljannan nan Allah ci idal muttaqun, wanda aka yi tattalinta, aka tanaje ta saboda masu bin Allah, saboda masu bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shine matsalul jannati lati wa idal muttaqun fiha, a cikin ta anharu, akwai wadansu ne koramu. Shi sannan sai ce wa nahar, bana akwai koramu, yasu ayi amma sunan jinsi. Fiha anharu, akwai wadansu koramu min ma'ir ghairi asin, na tataccen ruwa kawai gashi ne tafiya a gidanka. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, da kuma wani wasu koramu su kuma madara ce kawai tatacciya, bata gaure da komai ba, ɗanɗananta bai taɓa canzawa ba, asalin fiw madara da ta nan kawai a gidanka tana tafiya.
Kai mu.
Wa anharu min khamrin lazzatin lisharibin, akwai wasu koramu su kuma giya ce kawai ga taran mai daɗi irin na gidan aljanna, kawai tana tafiya cikin gidanka. Allah ce wa anharu min asalin musaffa, da kuma waɗansu koramu kawai zuma ne kawai a darke kawai tana tafiya ta taciya malam.
Mala fa ƙarai fa.
Hawa malam ya kai wannan Usman. Allah ya sa mu dace. A rana akwai shagali malam.
Insha Allah.
Kai. Shi yasa Allah madaukakin sarki da kashi dai wannan bayanan fa cikin suratul Yasin ko sai ce inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Shughulin haka Allah ce inna ashabal janna, kai lalle yan aljanna fa a yau ne fi shughulin, wallahi suna cikin harka, suna cikin shagali.
Insha Allah muna ciki.
Suna cikin shagali daga za a yi shagali.
In ana shagali.
Habba barkau da
Ba wannan damu.
Allah ka wannan arziki. Ina ba ta an gane kyau. Sai Allah ce ba wannan ba shikenan, wala hum fiha min kulli thamarat, kowane irin nau'in ƴaƴan itace kuma suna da shi. Duk irin nau'in itacen da kake buƙata wallahi akwai, da wanda ka sani ma da wanda baka taɓa ganin shi ba. An gane da kyau. Sai Allah madaukakin sarki shi ba wannan ba ma, wa maghfiratu min rabbihim, ga wata irin gafara, ga wata irin gafara daga ubangijinsu. Sai Allah ce yanzu wanda ya samu wannan ni'ima, ya samu wannan kwanciyar hankalin, kamar huwa khalidun fin nar, zai yi daidai da wanda shi dawwama zai yi a cikin wuta. Wasu kuma an hamiman, za a shayar da shi tafasasshen ruwa, in faqatta'a ma'ahum, wanda zai yayyanke kayan hanjin cikin sa, za zama daidai. Za ka yan uwa ku dage da aiki a nemi dan Allah, ku dage da aiki a nemi dan Allah. A nan ne ake yin aiki a nemi dan Allah, a can ko mun ji sakamako kai za a karɓa. Ina fata an gane da kyau. Saboda duk wanda ka gan shi a can a cikin shagali, to ana ne shagalin. An gane ko? Allah madaukakin sarki ka samu dace. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin, suna cikin wani mazauni na gaskiya. Ka ji babu da Allah ya kira shi fa maq'adi sidiqin, mazauni na gaskiya, mazauni na gaskiya, ai majlisi haqq, wato wajen zama na gaskiya, la lagwa fihi, wanda babu wata yasasshiyar magana a cikin sa, wala ta'thib, sannan babu wani wato ayin ɓaci, ba wani sabo, wani zunubi ko sabo da ke lafi majalisar duniya, sabanin majalisai na duniya, Faqalla an tuslama min zalika, kaɗan ne ƙwarai suke iya kuɓuta daga wannan abubuwan. Da wuya ka je ka zauna a wata majalisa ka yi minti 30, awa ɗaya, ka tashi baka ji wata magana mara kyau ba. Da wuya ka je wata majalisa ka zauna, in dai ba Qur'ani da sunna ake karanta a wurin ba, ka yi awa ɗaya a wurin kana zaune baka ɗauki zunubi ba. Kaɗan ne. An gane shi ne ma nake cewa faqalla an sabai ke bi lafiya majalis duniya ko sabanin majalis wuraren zaman duniya, faqalla an tuslama minha min zalika, kaɗan ne ƙwarai suke kuɓuta daga ainihin haka nan. Wa i'rabu hadha khabar thani wa badr wa huwa sadiqun bi badr al-ba'd wa ghayrihi inda maliki, wato shi wannan mazauni na gaskiya a wurin mamallaki, inda malikin a wurin mamallaki, ai misalin mubalagha, misali ne wanda na kewa matuƙa, ai azizil mulki, wanda yake da gagararren mulki, wanda yake da gagararren mulki, wasi'ahu, kuma yalwataccen mulki, a wurin shi ne wannan wurin mulki shine wani an gane ko shi ne mana inda malikin, a wurin mamallaki ake samun wannan muqtadir, wanda yake mai iko ne akan komai, ai qadir, mai iko ne, la ya'jizuhu shay'un, ba abin da ke gagarin shi, ba wani abin da ke gagarin shi. Yau ko duk da mulkin da ka sani a duniya akwai abin da ya gagare shi. Waye fi kowa ƙarfi a tunanin ku a duniya yanzu? A duniya yanzu waye fi kowa ƙarfi?
Shugaban ƙasa Amerika.
Trump ne. Trump ne ko Trump?
Trump.
Trump ko? A shi kowa ƙarfi a duniya ba? To yau ga wasu ƴar ƙaramin ƙasa ta addabi shi zuri.
Gaskiya ne. A cikin damuwa.
A cikin damuwa. Da yana da zai ya ce musu tuk ku mutu. Tuk ku mutu. Ya gane ko? Saboda tsawon ɓacin rai da kuma su. Ina ba ta gane kyau. Saboda haka duk wani mai mulki da ka sani a duniya akwai abin da ya dame shi da zai. An ina ba ta gane kyau. Saboda haka waye ne ya fi kowa dama a Najeriya yanzu?
Shugaban ƙasa.
To yau ma baya kasan saboda abin da ya dame shi. Yau ɗin nan da muke gane ku baya kasan wallahi. Ya fita ya je nemo wani abin da ya gare shi. Ina ba ta gane kyau. Saka duk abin da inda ka kai da mulki wallahi akwai abin da ya gare ka. To shi Allah madaukakin sarki shi yasa ce shi malikin muqtadir. An gane ko? Fi maq'ad sidqin inda malikin muqtadir. Wani wurin zama ne na gaskiya, amma wannan wurin zama na gaskiya inda malikin yana wajen mamallaki ne, muqtadirun, wanda yake mai iko, la ya'jizu shay, wanda ba abin da yake gagarin shi. Ba har fa ya shekara 8 yana mulki. An gane kyau? Amma tsakanin ku da Allah abubuwa nawa ne yana so sun gagare shi?
Da kan shi ya ce Najeriya sai Allah.
A ya gana wallahi.
Wallahi a gaske ma ya gaza.
Da kan shi Najeriya sai wa?
Sai Allah.
Sai Allah. Ta fi ƙarfin shi kenan. Ya mai da abin wajen wa? Saboda haka komai matsayinka da duk mulkinka da duk abin da kake takama da shi, wallahi akwai abin da ya fi ƙarfinka, sai dai Allah kawai. Wa huwa Allah ta'ala, shine Allah madaukakin sarki. Wa da isharatu ila rutba, cewa ya tattali wannan wurin zama ina gidan aljanna, ishara ne zuwa ga ar-rutba, ko zuwa ga ainihin matsayi, wal qaraba, da kusanci, min fadli, da falalan Allah madaukakin sarki. Wallahu a'lam, Allah kuma shine kowa ilimi, shi kowa sani. Ina fata an gane da kyau. Sura kuma ta kare. Allah madaukakin sarki shi yadda mu. Sai Allah shi
Tana yi.
Lokaci yayi?
9:30.
Alhamdulillah. Sura ta kare ku? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ya gafarta mana kurakuran mu. In Allah ya kai mu gobe kenan sai mu tashi a sabuwar sura. Duk da cewa gobe insha Allah ko muna fatan za mu rufe wannan tafsiri, sai kuma mai tsawon kwana in Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Fatan mu Ubangiji sunan ta'ala ya tausaya mana da kar aure kyawawan ayyukan mu da kuma gafarta mana kurakuran mu. Allah madaukakin sarki ya sa abin da makaranta a mizanin kyawawan ayyukan mu. Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Kuma kamar yadda kullum muna kira ga 'yan uwa a dage da addu'a akan wato ainihin matsalolin ƙasarmu. Na fata an gane da kyau. Dan ƙasarmu tana rikice ne, ƙasarmu a rikice take, ba wani abin da yake tafiya daidai.
Ba kuma wanda ya sai ta sai Allah. Ina fata an gane da kyau. Kowa ya je tanaji ƙuri'arsa ya riƙe. Kun ga wani ce? Kowa tanaji ƙuri'arsa ya riƙe. Mai ta addu'a Allah ya kai mu lokaci. Ina fata an gane da kyau. Tunda akwai wakila za a zama a cikin wannan shekarar da muke ciki. Ina fata an gane. Kuma dai sabon shekara ce. Ai kullu inna ajalan lahi la'at ko kullu atin qarib, da abin da aka samu lokaci da zai wuce. Ina fata an gane. Saboda idan lokaci yayi mu tsaya mu abin da ya dace. Ina fata mun gane da kyau. Saboda haka muna fata Ubangiji ya tausaya mana, ya ɗauke mana damuwar da muke ciki, ya ba mu aminci da zaman lafiya, ya yaye mana wannan bala'i, ya yaye mana wannan musifa. Domin kuma da muna zama cikin aminci, amma yanzu mun shiga cikin jarabawa. Wallahi bera kawai in ka ji arifin ka sai gaban ka faɗi, bera fa sai ka tashi ka zauna. Ko sun zo ne an firgita mu. Allah ba ta an gane. Allah, waɗanda suka firgita mu, Allah ka firgita su. Allah, waɗanda suka firgita mu, Allah ka firgita su. Allah, yadda suka cire mana aminci, Allah mana roƙonka ka cire aminci a cikin zukatansu. Allah ka cire aminci a cikin gidajensu. Allah, duk inda suke, ya Ubangiji, ka tsorata su, ka firgita su. Ya Ubangiji, muna roƙonka duk inda suke, Allah madaukakin sarki, ka firgita su. Allah ka tona asirin su. Allah ka tona asirin su. Ƴan uwanmu da ke hannunsu a tsare, ina roƙonka Allah ka kuɓutar da su. Ya Allah ka kuɓutar da su. Ya Allah ka kuɓutar da su. Ya Allah ka kuɓutar da su. Allah kare mutuncin su. Allah kare mutuncin su. Allah kare mutuncin su. Allah kare imanin su. Allah kare imanin su. Allah ka kare lafiyar su. Allah ka dawo da su cikin iyalansu lafiya lafiya. Allah ka dawo da su cikin iyalansu cikin aminci. Allah ka dawo da su zuwa ga iyalansu cikin aminci. Allah muna roƙonka ka kare mu. Allah ka kare mu. Allah ka sani ba mu da wani gata sai kai ya Allah. Allah ka sani ba mai tsaya mana sai kai ya Ubangiji. Allah ka san ba wanda yake ta mu sai kai ya Allah. Allah ka sani ba wanda yake ta mu sai kai ya Allah. Allah mu bayan ka ne. Muna kaskantar da kai zuwa gare ka. Muna neman taimakonka. Muna neman agajinka. Muna roƙonka ya Ubangiji ka tausaya mana. Allah babu da wata ƙasar da tafi Najeriya. Allah Najeriya ce ƙasar mu. Allah Najeriya ce ƙasar mu. Nan ka halice mu. Nan ka aje mu. Nan ne wurin zaman mu. Nan muke kwana. Nan muke tashi. Nan muke ibadun mu. Nan muke dukkan harkokin mu na rayuwa. Ya Ubangiji, in an kore mu a ƙasar nan ba mu san inda za mu ba. Allah muna roƙonka duk wanda da sa hannunsa, muna roƙonka Allah kai mana maganin shi. Allah wannan irin ta'addanci da ake ma al'ummar mu, Allah ka saka mana. Allah ka isan mana. Allah ka isan mana. Allah ka isan mana. Allah ka zama gatan mu. Allah ka gwada musu cewa mu bayinka ne. Ya Allah ka gwada musu cewa mu bayinka ne. Ya Allah ka gwada musu cewa mu bayinka ne. Allah ka gwada musu cewa mu bayinka ne. Allah ka nuna musu ƙarfin ikonka. Allah ka gwada musu kai mai iko ne akan komai. Allah duk wanda yake da hannu a cikin wannan ta'addanci, Allah muna roƙonka Allah ka gwada mai cewa kai ne mai mulki ya Ubangiji. Allah ka gwada mai komai na hannunka ne. Allah muna roƙonka ka kautar da mu ya Ubangiji. Allah ka kare mu ya Ubangiji. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Ya Allah ka yafe mana kurakuran mu. Ya Allah ka shigar da mu cikin aljannar firdausi. Ya Allah ka shigar da mu cikin aljannar firdausi. Ya Allah ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah ka kare mu daga azabar wuta. Iyayenmu da malumanmu da kakanninmu Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su Allah ka ji kansu da gafara. Allah ka yafe musu kurakuran su. Ya Allah ka sa su aljannar firdausi. Waɗanda muke tare da su Allah ka sa mu zama farin cikin rayuwarsu. Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Allah ka ba mu ikon ɗaukan ɗawainiyarsu. Allah zuriyarmu Allah ka yi musu albarka. Ya Allah zuriyarmu Allah ka yi musu albarka. Ya Allah zuriyarmu Allah ka yi musu albarka. Ya Allah ka inganta rayuwarsu. Ya Allah ka inganta rayuwarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah muna roƙonka kurakuranmu Allah ka yafe mana. Ya Allah ka shigar da mu cikin aljannar firdausi. Ya Allah ka shigar da mu cikin aljannar firdausi. Ya Allah ka shigar da mu cikin aljannar firdausi. Ya Allah ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah ka kare mu daga azabar wuta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah saka.